To kaji, yanzu yanzu nan muka sami wata muhimmiyar sanarwa daga bakin shi kansa ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, wato dai Bello Matawalle, yayin da ya fitar da sabuwar sanarwar tashi wanda ta sha bamban da ta kullum da ya sa fitarwa a dangane da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya. Wanda a yanzu yanzu nan ƙaramin ministan tsaron, wato dai Bello Matawalle, kuma na jihar da take fama da ta'addancin, wato dai ta Zamfara, ya fitar da sabuwar sanarwa a dangane da irin cin kashin da 'yan ta'adda suke yi a ƙasar Najeriya, tare da ɗauko hanya sabuwa wacce za a magance 'yan ta'addan, tare da basu da waɗansu dabaru da kuma su kan sojoji za su fara amfani da su wajen ganin cewa an daƙilar da ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya. So kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin abubuwan da kalaman da shi kansa ƙaramin ministan tsaron, wato dai na Najeriya, ya yi, wato dai Bello Matawalle, sai ku fara biyo mu da subscribers, a ɗaya da danna mana ƙararrawar sanarwa Kani Ruwan TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika yanzu yanzu ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, ya fitar da wata sabuwar sanarwa dangane da 'yan ta'addan da suka addabi yankuna da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda ya fitar da sanarwa mai kyau, wanda ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci, lokaci ne irin wanda za a shiga ɗauki ba daɗi da 'yan ta'adda, babu dare babu rana. Sannan kuma ya ba da sabuwar sanarwa a dangane da jami'an sojojin waɗanda suke ganin cewa sai an ba da umarni sannan za su iya yin dukkanin wasu abubuwa wa 'yan ta'adda. Ya ba da sabon umarni kan cewa hakika wannan umarni ne daga gare shi, kada a yarda a raga wa ɗan ta'adda ko ma wane ne. Sannan kuma yana amfani da wannan damar yana so ya ƙara wa sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa ta ɓangaren fuskantar 'yan ta'addan da suka addabi yankuna da dama a cikin ƙasar ta Najeriya, ɓangaren kawo ƙarshen su ta kowane hali, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan suka yi wa ita kanta ƙasa ta Najeriya kan ba, ma'ana dai suka zagaye ta wajen ci gaba da ƙaddamar da ta'addancin nasu kamar yadda suka saba. Hakika dai ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya kuka sosai kan yanayin yadda ake zubar da jinanan al'umma, wanda kuma ya tabbatar da cewa a ƙasa Najeriya ne kaɗai aka fi iya samun irin waɗannan abubuwan, amma sai dai ya ɗaurawa hakan alhaki ne irin nasu na kare haƙƙin al'umma wanda ya kasance a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda a cikin bayanan ƙaramin ministan tsaron ya tabbatar da cewa za a samar da zaman lafiya mabayyani, sannan kuma ya tabbatar da cewa dukkanin wani ɗan ta'adda da yake a cikin ƙasa ta Najeriya, kada sojawa su sake su bacci ɓangaren da gargazarsa. Sannan kuma ya tabbatar da cewa idan dai har ɗan ta'adda yana ta'addancinsa ana zara mai ido, lokacin ne yake fara yin ta'addanci. Sannan ya ba da sabon rahoto akan cewa dukkanin wasu 'yan ta'adda da aka jiyo kishin kishin ga wani gari can wanda suka buɗe wuta kuma sun fara harbe-harbe, to fa lalle babu shakka kafin su ankara a je a yi musu dirin mikiya a kashe su. Wanda ya ce bai ma kamata a ce sojojin Najeriya wai za su ɗau mataki irin na cewa wai za su zauna a gida har sai lokacin da aka jiyo an fara ba ta kashi da 'yan ta'adda da al'ummar gari, suna kashe al'ummar gari, sannan ne a ce za su je su ɗau mataki ba. Ya bayyana cewa ya kamata a ce sojojin Najeriya sun tashi sun ƙara zage damtse akan irin ƙoƙarin da suke yi wajen farwa 'yan ta'adda su shiga farautar su lungu da saƙo cikin dajika, wanda zai tabbatar da cewa sun kama su sannan kuma sun kawo ƙarshen su. Yayin da ɗan jarida daga gare mu, wato dai wakilin mu, yake ƙara masa tambaya, ya tabbatar da cewa hakikanin gaskiya a wannan lokaci umarnin su ne ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda ɗan jaridan ya mai tambaya kamar haka da cewar, shin da kake ta cewa ka ba da umarni, kun ba da umarni a da can, baka san da cewa su kansu sojojin Najeriya suna kokawa wajen ɓangaren yanayin yadda suke cewa ƙarancin ba da umarni ne ya musu kaɗan ba, yasa har ta kai ta kawo ba sa yakar 'yan bindigar idan dai sun fito suna cin karensu babu babbaka? Wasu lokutan ma za ga sojojin na Najeriya sun zo wucewa, za su ga ana yin abin, amma kuma su kau da kansu su wuce, saboda su ma abin ya fi ƙarfin su, saboda sakamakon yanayin rashin ƙarancin umarni da suke cewa ba sa karɓa daga gare ku. Wannan rahotanni mun sha samun su daga bakin sojojin. Wanda ya tabbatar da cewa ya ce yanzu ake magana ba a da ba. Ya ce a yanzu dai lokacin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce. Haka zalika Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar mana da cewa dukkanin waɗansu 'yan ta'adda mu kawo ƙarshen su, sannan kuma wannan umarni ne daga sama, kuma dole ne sai an yi amfani da wannan umarnin domin ganin cewa an magance dukkanin waɗansu al'amura na ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda shi kansa ƙaramin ministan tsaron ya ƙara haske da cewar a yanzu shi fa yana ba da umarni da kakkausar murya kan cewa duk inda 'yan ta'adda suke a bi su lungu da saƙo wajen ganin cewa an bi su an farauto su, sannan an kamo su an zo an hukunta su da daidai irin laifukan da suke aikatawa.
A cikin ƙasar ta Najeriya, sakamakon yadda ya ga abubuwan suna ƙara burin katsa, wanda abubuwan duk da suke faruwa ya riga da ya sani. Ya lissafo wasu ƙauyuka wanda ya ce a jihar ta Zamfara, wanda ya ce suna fama da ta'addanci, wanda kuma an kashe mutane babu adadi a wa'annan 'yan kwanuka, wanda ya ce to kaga kenan gwamnatin Najeriya ba za ta iya zara ido ta bari ana yi mata asarar rayukan al'umma ba a cikin ƙasa wa'anda ba su ji ba su gani ba. A sabida hakan ne ma ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ta fitar da sabuwar sanarwa kan cewar duk inda aka ga ɗan ta'adda kuma aka ga wanda ba a gane mai ba, wannan aiki ne har da al'ummar gari da su kuma kansu a sojojin ƙasa Najeriya, akan cewa sai an tashi an zage damtse, wanda ya lissafo ya ce ba wai iya sojan ƙasa Najeriya ba, har kai ɗan sanda da jama'ar gari da 'yan vigilantin. Ya ba da cikakkiyar dama kan cewa duk wani ɗan ta'adda da aka gani kawai a buɗe masa wuta, babu tsammanin wai a kama shi ko kuma a mai wani abu. Wannan sabuwar doka ce wacce ya fitar da ita, wanda kuma ya ce wannan doka ta fita ne ta ƙarƙashin sa ba tare da ɗagawa ko kuma tagazawa 'yan ta'addan akan cewa za a iya ɗaga masa kafa ba. Da cewa ƙaramin ministan tsaron ya ayyana wani ta'addanci da ya faru a kwanan nan a cikin jihar ta Zamfara, ya tabbatar da cewa a lokacin ba ma ya ƙasar Najeriya, yana Amurka, wanda ya samu labarin siri faruwar hakan ba ta mai daɗi ba. A dangane da hakan ne ma ya fito yana tattaunawa da manema labaranmu kan sabon matakin da suka ɗauka domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan a cikin ƙasar ta Najeriya. Wanda na sani ko sani masu sauraron mu ne da kullum, a wannan lokaci ta'addanci ya fi addabar dukkanin waɗannan yankuna guda huɗu, Maiduguri da kuma Sokoto da ita kanta jihar Katsina, sannan da jihar ta Zamfara. Wanda a daidai wannan lokaci ƙaramin ministan tsaro ya fi magana akan ita kanta jihar ta Zamfara, wanda ya tabbatar da cewa akwai ƙauyuka waɗanda ya sani tun da ya taɓa mulkar a garin a matsayin gwamna, wanda ya tabbatar da cewa ana fama da matsalar tsaro, kuma a yanzu tun da ya riga da ya samu damar da zai tsabtace matsalar tsaro a matsayin sa na ministan tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, babu lokacin da zai yi bacci a yanzu, babu lokacin batawa, dole sai sojojin Najeriya sun tashi tsaye wajen yakar 'yan ta'addan. Sakamakon ya ce dukkanin waɗansu sanarwowi da ake samu kan cewa 'yan ta'adda sun yi kaza sun yi kaza, to yanzu fa na sojoji za a fara samu, domin kuwa su ne waɗanda za su shiga farautar 'yan ta'adda, wanda babu ragawa babu kuma sassautawa a dangane da irin wannan hukunci da ya yanke. Ya tabbatar da cewa lokacin kawo ƙarshen ta'addanci ya zo a cikin ƙasa Najeriya, domin ya gaji da waɗannan surukatai kan cewa wai 'yan ta'adda ne suke kaza suke kaza suke kaza. Idan sojojin Najeriya sun ce rashin umarni ne, wannan umarni ne daga bakinsa. Duk inda aka ga wani ɗan ta'adda, to fa a bi shi lungu da saƙo domin a kamo shi a hukunta shi. Hukunci ba wai ina nufin irin wai na a kama shi wai a ce wai ana jiran za a yanke mai wani hukunci a kotu ko wani abu, kawai a yi masa kotun tafi gidan da gidanka, wato dai bindiga a ɗike shi. Ya ce amfanin alburusan da aka sa kenan a cikin bindigar su kansu sojojin ƙasa Najeriya. Don haka tunda wannan shine amfanin wannan alburusai, a cika wannan umarni da aka umarta aka sawa bindigogin alburusai ta ɓangaren galme dukkanin wani wanda ya kasance mara gaskiya ko ɓata gari a cikin al'ummar Najeriya, musamman a waɗannan yankuna guda huɗu. Wanda ƙaramin ministan tsaro dai Bello Matawalle shine ya bayyana hakan lokacin da yake ganawa da manema labaranmu. Lai babu shakka ya ce ya samo wannan a babban ƙwarin gwiwa ne daga hannun shugaban ƙasar Najeriya, wato dai Bola Ahmad Tinubu, wanda hakan ya yi wa mutane daɗi idan dai har an fara amfani da wannan. Duba da cewa an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, a cewar al'ummar Najeriya sun ce wannan al'amura sun daɗe suna faruwa, sannan Allah ya sa wannan ɗin ma ba irin wancan ba ne. Suna so su ga an ɗau mataki a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar Najeriya, babu sassautawa, sannan babu tsagaitawa, babu kama hannun yaro. Tun ma dai fatan mu kenan masu kawo muku rahoton nan. Su ne masu sauran mu ne da kullum, muna so ku ci gaba da biyo mu da comment da liking domin jin cewar shin za a ɗau wannan mataki, sojojin Najeriya sun fara aiki kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya umarce su da cewar su je su yi aiki babu kama hannun yaro ta ɓangaren fuskantar 'yan ta'adda, tun da dama jarumai ne sojojin ƙasa Najeriya, ko kuma dai za su tsagaita wuta. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin zaƙulo muku rahotannin a lungu da saƙo. Kannywood TV, Kannywood TV tasha ce wacce ta shahara wajen kawo muku labarai. Masu sauraron mu ne da kullum, ci gaba da yi mana comment da liking, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba kuma da kawo muku labaran. Mun gode.